Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Dija kashi na 9. Da sauri ta sanya hannunta a ƙirjinsa ta komar da shi ya kwanta, ta ce, "Ya yi sannu, ka bari ka ƙara samun sauƙin jikinka da kuma kuzarinka ya dawo." Sannan nan ta sanya abin awo ta auna lafiyarsa, ta ɗan kuma lura yana da buƙatar ƙarin ruwa. Nan da nan ta haɗa tare da kuma allurai a cikin drip ɗin don saboda ƙarfin jikinsa ya yi da dawowa normal. Bayan ruwan kuma sun gama shiga ne, har lokacin idanunsa na kanta. Ita ma ta ɗan ɗago ta dube su ta ce, "Ina zuwa, yayi Saif." Da sauri ta juya ta shiga toilet, ta fito da brush da kuma kwanon silba ta taimaka masa ya goge bakinsa ta hanyar riƙe masa hannu da ta yi. Baccin ta maida kayanta ta kuma isa wajen wani deep freezer. Ta ɗauko swan water na roba tare da cup, ta dawo ta zauna a gefen gadon, ta zuba ruwan, ta fara ɗago kansa da hannunta tana kuma basa ruwan. A haka har ya ƙoshi, sannan kuma ta ajiye. Komawa ya kwanta tare da limshe idanunsa. Dr. Hassan ne ya turo ƙofar ya shigo cikin mamaki, ya ƙaraso gaban gadon inda kuma su Kakus suka zagaye Saif ɗin cike da farin ciki. Gaisa dokta ya da su, sannan kuma ya matsa kusa da Saif ɗin yana faɗa, "Alhamdulillah DJ, congratulations, patient namu ya samu lafiya." Murmushi kawai take faman yi ta ce, "Me too, thanks Dr. Hassan, kai ma ai ka taimaka ba kaɗan ba ma kuwa." Ya ce, "Ba komai ai dokta, zaman taron kenan ai da kyautatawar yafi." Kakus ya ce, "Haka ne, haka ne kuwa, ku dai Allah ya saka muku da alkhairi likitoci, dan kuna ƙoƙari ba kaɗan ba haƙƙun kam." "Amin baba," cewar su daddy ɗin. Dr. Hassan bai jima ba ya fita. Dr. Khadija kam ta kai dubanta ga Saif ɗin, ta ga still idanunsa a rufe suke, yana faman sauke ajiyar zuciya. Kakus ya matso wajen Saif ɗin sosai yayin da kuma daddynsa ke riƙe da hannunsa cike da farin ciki yana kuma kallon fuskar ɗan nasa. Shi kuma daddyn Dija ya fita waje yana kuma faɗa wa family farkowar Saifullahi da ya yi a yanzu. Kakus suna isa wajen ya shafa kansa ya ce, "Saifu, abin ba magana kuma, muna ta magana ka yi shiru, ko jikin ne kuma?" A hankali Saif ɗin ya buɗe idanunsa ya sauke su akan na Kakus. Kallonsa kawai yake yi, ya ƙi furta komai. Dija ta miƙe ta isa daidai fuskarsa, ta sa tafin hannunta tana jujjuya masa a gaban fuskarsa, gani ta yi ya dawo da kallonsa a zoben yatsanta. Ya miƙa hannunsa ya kamo hannun yana ƙoƙarin zara zoben azurfan hannun nata. Janye hannunta ta yi, ta zo ta tsugunna ta ce, "Me kake so yanzu ka ci a kawo maka?" Sai da ya ɗan kalle ta na 'yan sakan sana ya kau da kai gefe, nan ma ya ƙi furta komai. Jin an banko ƙofa da sauri an shigo ya sa baki ɗaya suka bi wajen da kallo. Mahmud ne gaba, sai kuma su Akram, sai su Basma da kuma zugar 'yan uwa an zo ganin Saif. Mahmud ya riga kowa isa wajensa ya kuma rungume sa cikin tsananin farin ciki ya ce, "Alhamdulillah Saif, sannu, ya jikin?" Akram da sauran jama'a suka zagaye gadon nasa suna, "Sannu Saifullahi. Brother, say something mana ko ma ji daɗi," cewar Hisham. Dariya 'yan wajen suka yi, Kakus ya ce, "Hisham, rabu da ja'irin yaro ɗan nema, tun ɗazun nake masa sannu amma ko ƙala kanzur bai ce ba." Daddyn Dija ya yi dariya ce, "Baba, ka san ɗan nawa fa da rashin son magana shi yasa, don haka kada ku ga laifinsa." Duka wajen dariya suka yi. Gani suka yi Saif ɗin ya miƙa hannu ya jawo Dija ta zauna a gabansa. Ya rintsa idanunsa sannan ya buɗe su. Ya matso bakinsa ya buɗe a hankali ya fara mata magana yadda ita kaɗai take iya ta take jin me yake cewa. Ya ce, "Anty, suwaye waɗannan kuma? Daga ina suka zo? Menene kuma rashin son magana da wannan mutumin ya ce wai ba na son yi?" Nan take gabanta ya yi wata irin bugawa dam. Kar dai ya Saif ya samu mental problem. Tuni ta miƙe tsaye jikinta na kyarma ta fita. Ba a jima ba sai ga su ita da Dr. Hassan da nurses kwara biyu a bayansu. Dija ta ce wa iyayen nata za su fita, za su shiga da yaya Saif ɗin ɗakin bincike. Nan suka tura gadonsa suka fita da shi. Suka shiga ɗakin ba abin da ke cikinsa sai na'urori da computers. Kansa aka sa a wata na'ura kwamfuta da suke bincike lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Ba a ɗauki wani dogon lokaci ba kam sai ga kwamfuta ta nuna hoton ƙwaƙwalwarsa ɓaro-ɓaro.
Dr. Hassan kusan lokaci ɗaya suka isa wajen kwamfutar da Dijat a sukwane don ƙara ganewa idanuwansu gaskiyar lamarin da kwamfuta ɗin ta hasko musu. Daidai cikin brain ɗin Saif ɗin daga gefen kansa jini ne ya zurara ta cikin ƙwaƙwalwar tasa, wanda hakan ne ke nuni da cewa ya samu matsalar shafewar tunani na sanadiyar kansa da ya bugu a hatsarin da ya yi. Da ƙarfi Dijat ɗin ta ce, "What? LS of memory? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wata sabuwar ni Dija, ya Saif, Allah baka ikon cinye wannan jarabawan nan da yake maka. Ta juya cikin kuka ta dubi Dr. Hassan ɗin ta ce, "Ka gani ko Doctor, abin da na ce maka ina tunani game da kuma abin da Yasef ɗin ya ce gashi ya tabbata. Wallahi ban san ya zan tunkari su Daddy da kuma wannan mummunan labarin ba. Yanzu haka na san suna can suna farin cikin fitowarsa, yanzu kuma na je musu da wannan maganar, gaskiya Allah ba zan iya ba." Nan ta duke tana ci gaba da kuka mai cin rai, ta rasa me ke mata daɗi ma a duniyar nan, komai bakinsa take gani. A hankali Dr. Hassan ya tsuguna a gabanta ya fara mata tuni da Allah ne fa ya kaddaro rayuwarsa haka, kuma zai yaye masa a duk sadda ya so. Daman bawa bai cika cikakken musulmi ba face yana rungumar ƙaddararsa a rayuwa. Dole ne in kana raye fa za ka yi ta damuwa da kuma jaraba, za ka yi ta damuwa da jarabawa kala-kala daban-daban. Ka yi haƙuri Dijet, ki yi haƙuri Dijet, komi mai gushewa ne a rayuwa, amma fa ban da ikon Allah. A haka har ya shawo kanta dai ta daina kukan, sai fama ajiyar zuciya da take ta saukewa. Ya ce kuma, "Karki damu, na san iyayenki masu ɗaukar ƙaddara ne a duk sadda ta zo musu, inda na gani lokacin da kuma shi Saif ɗin yake a cikin halin koma. Sun maida al'amuransu ne ga Allah, sai kuma gashi Allah ya kawo sauƙin al'amarin. Karki damu, yanzu ni zan je na sanar da su da kaina yadda kuma za su fahimta." Yana kaiwa na ya miƙe tsaye daga tsugunnin da ya yi a gabanta ya fice. Da kallo ta bi bayansa tana share ƙwallon da yatsunta. Miƙewa ta da sauri ganin yadda Saif ke dafe da kansa yana bubbugawa. Da hanzarinta ta ƙarasa wajen ta kuma kama hannunsa ta riƙe tana kuma cewa, "Ka bari yayi Saif, kada ka ji rauni." Fisge hannayen nasa yana kuma shirin miƙewa da na'urar a kansa ba a kai ga zarewa ba. Da sauri rungume sa tsam ta mayar da shi kuma baya suka kwanta a gadon a tare, tana saman ƙirjinsa, wato ƙirjinta na saman nasu kenan. Ta danne sa da cibilankenta ta kuma hana sa motsin kirki, wato ta hana sa miƙewa tsaye kenan. Cikin sauri ta miƙe hannunta kuwa cikin sauri ta miƙa hannunta a kansa ta kuma zara na'urorin sannan ta miƙe zaune. Still dai bai bar ƙoƙarin tashi ba a zaunan. Wannan karan ƙyale sa ta bata kuma hana sa ba, illa tagumi da ta yi kawai ta tsira masa idanu kawai tana kallon sa. A can cikin ɗakin su Kakus kuma da Dr. Hassan ya shiga ya isa inda wata kujera take spare ya zauna. Kakus ya dube sa ya ce, "Dokta, da fatan dai babu wata matsala ga Saifullahi ko?" Dr. Hassan ya yi ɗan shiru yana jinjina maganar da za ta fito bakinsa zuwa kunnensu. Sai kuma ya tuna ba fa za ka iya ja da ikon Allah ba fa. A hankali ya ɗago kai ya dube su ya ce, "Am Alhaji, in ba za ku damu ba, ina son za mu yi muku wata magana ne, amma kafin nan kun san dai Allah shine ke saukarwa da bawa jarabawoyi kala-kala don ya auna sa ya ga shin wannan bawan nasu zai iya ɗaukar wannan ƙaddarar da ya ɗora masa koko. Cikin ikon Allah zaka ga in har ka daure ka karɓi ƙaddarar nan tofa Allah zai baka lada akan hakan, kuma in ya so ya yaye maka kuma wannan matsala a lokaci ɗaya. Ita ku in kuwa ka bijirewa ƙaddarar nan da ya ɗaura maka, to zai kuma barka ya gaya zaka iya yi wa kanka maganin ko kuwa. Fatan kun fahimta da magana ta, Alhaji." Gaba ɗaya wajen ya tsit, jikin kowa ya sanyi, dan su a zaton su ma ko Saif ɗin ne ma ya rasu. Daddyn Saif ne ya juya yana kallon fuskar kowa na wajen, ko kwakwaran motsi ma ba a samu wanda ya ba. Tsaye da idanunsa ya ga momin Saif da hawa yake ta sauko mata tana faman share su a ɓoye. Shi kansa ya san duk yanda yake son Saif to ba fa zai kai ga momin tasa ba. Dan har ciwo ta yi lokacin da Saif ɗin yake halin rayuwa da babu. Dan shi ɗaya Allah ya azurta su da shi. Gyaran muryar Kakus ne ya dawo da daddyn Saif ɗin daga tunanin da ya shiga. Kakus ya ce, "Duk mun ji bayanan naka likita. Kuma insha Allah Allah komi zai Allah zai kawo zai fito daga komi zai fito daga bakinka. Mun yi imani dukkanmu masu tawakkali ne da abin da Allah ya kaddare mu da shi.
Ɗan zuciyarmu tsayayya ce akan ƙaddarar da Ubangijinmu ya nufe mu da ita a rayuwa. Da haka in mutuwa ma Saifullahi yayi, ka faɗa mana likita, insha Allah za mu karɓi ƙaddarar mu da hannu bibbiyu. Dr. Hassan ne ya girgiza kai ya ce, "Alhamdulillah Alhaji, kuma na ji daɗin fahimta ta da kuka yi sosai. Kuma a taƙaice dai kaɗan ku Saifullahi ba mutuwa yi ba, sai dai a sanadiyar hatsarin da ya samu ne. Bincike ya nuna mana ya samu matsalar shafewar tunaninsa, amma za ku iya tafiya da shi gida, za a dinga yi masa abubuwan da ya kamata ta hannun Dr. Khadija. Insha Allah kuna yi, kuna kuma haɗa masa da addu'o'i, yana kuma karɓar magungunan su da ake musu amfani da su. Kuma ku ƴan uwansa ku kasance kusa da shi, to ganin ku da kuma zai dinga yi zai dawo masa da tunaninsa lafiya lau. Kuma insha Allah wannan jinin da ya sauka a brain nasa zai sauka ya dawo normal." Nan dai Dr. Hassan ne ya kuma yi ta ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa har suka ƙara fahimtar abin sosai, sannan kuma ya tashi ya fita. Har lokacin Dija tana kusa da sai bata tashi ba, amma wannan karan hannun ta riƙe da kwaf tana ba sa ruwan Lipton masu ɗan ɗumi, masu ɗan ɗumi-ɗumi, yanda hanjinsa za su warware. Gani ta yi ya janye kansa alamun ya ƙoshi. Aje kwaf ɗin ta yi a gefe, ta yayo tissue tana goge masa a gefen cikinsa, inda kuma Lipton ɗin ya ɗan barar masa. Zama Dr. Hassan ya yi a gefensu yana kuma murmushi ya ce, "Ga alama Dr. Dija kina ji da brother ɗin nan naki sosai gaskiya." Sun koyar da kanta ta yi, sannan kuma ta ɗago ta dube ta ɗan yi siririn murmushi ta ce, "Ko ba haka ba Dr. Hassan? Ai patient ya cancanci kulawa, bare kuma shi mai irin wannan matsalar dole sai ana ba su cikakken kulawa." Dr. Hassan ya ce, "Gaskiya ne wannan doctor. Na je yanzu mun yi magana da su kuma alhamdulillah sun fahimta kamar yadda ne zato." Dubansa ta yi ta ce, "Thank God. Thank you Dr. Hassan. Amma za mu koma da shi gida, in ya so a can zan dinga kulawa da shi fiye ma da nan ma asibitin." "Ok, ni ma haka na ce musu Alhaji naku, kuma fatan mu dai Allah ya kawo sauƙi." A hankali ta furta amin. Miƙewa ta tsaye, ji take ji ta yi an riƙo ta ta baya, an riƙe kuma mata hannu gadagam. Da sauri ta juyo, Saf ta gani tsaye ya zuba mata ido tare da kuma langabar da kansa gefe. Alamunsa na nuna yana tunanin za ta tafi ne ta bar sa a wajen. "Zan bi ki doctor." Abinda ya iya faɗin kenan yin shiru. Dr. Hassan ta kalla ta ga yana musu dariya ce, "Kin ji har ya riƙe sunan da na kira ki da shi, ya san naki ne. Gaskiya patient ɗin nan naki yana da brain." Murmushi ta sake juyawa ta dube sa ta ce, "Ya Sef, bari na je na dawo yanzu nan mana." Maƙe kafaɗar sai don ya gane roƙonsa take yi. Ya zauna. Dafa kai ta yi ta dubi Dr. Hassan ɗin ta ce, "Bari mu tafi gida ma kawai doctor." "Ok doctor, shikenan, amma ko wannan patient ɗin naki da gani zaki sha daru da shi, dan ga alama ba za ma yarda da kowa ba sai ke." "Ok, ko da yake kin san duk yawancin irin masu wannan ciwon, duk wanda ya fara ciyar da su ko kuma ya shayar da su a lokacin da suka buƙaci hakan, to fa za ki ga sun riƙe wannan mutumin a ƙwaƙwalwarsu, ba zai yi saurin ɓacewa a mind ɗinsu ba. Don haka dokta kin samu maƙale mata, congrats." Harara ta sakarwa Dr. Hassan ɗin ta ce, "Zai daina kuwa, dan ba koyaushe ne zai gani a gidan ba, inda nan ma kuma ina da patient." Ji ta yi Sef ɗin ya kama hannunta ya matsa, juyawa ta ta dube su ta ce, "Ya dai?" Ji ta ya ce, "Patient waye haka aunty?" Yana magana ne kamar mai koyanta. Rintsa idanunta ta yi gam dukkaninsu, sannan kuma ta buɗe su ta ce, "Kai ne patient." Gani ta ya zaro fararen idanunsa ya zube su a nata, yana binta da kallo, fuska kuma a ɗaure. Gabanta ya wani irin faɗuwa don sai ta ga kallon sak irin wanda yake musu a gida in sun ɓata masa rai. A hankali ta janye idanuwan nata a nasa, ta riƙo hannunsa ta ce, "Ya haƙuri to, ba kai ba ne." Sai lokacin ya saki fuskarsa. Ita kuma ta ja hannunsa suka fice a room ɗin. Dr. Hassan na biye da su yana murmushi, a ransa yake rayawa akwai rigima ga alamun Saif kuwa. Inda Dr. Hassan ya bar su kakus ɗin har zuwa lokacin suna nan babu wanda ya motsa. Shigowarsu ce ita da Saif ɗin hannayensu sarƙaye da na juna ya sa dangin saurin miƙewa suka yi cirko-cirko suna kallon Saif ɗin, yayin da shi kuma yake liƙe da dokta ɗinsa. Kakus ne ce a fara shirye-shiryen tafiya gida kawai.
Aiko nan da nan su Mahmud suka fara ɗauka abin da ya kamata su ɗauka ɗin, suka fita waje suna shiga motocinsu. Zuwa lokacin Momin Saif har ta gaji da son riƙo hannayen ɗan nata yana gocewa. Don gani yake ma raba sa da dokta ɗinsa za ta yi. Iyayen na lura da haka, sai dai kawai su girgiza kansu. Haka Dr. Hassan da ya miƙa ya yi musu rakiya har suka shiga motocinsu suka tafi. Gaba ɗayan su Kakus ɗin ya umarce su da su tafi sashensa, zai yi magana da su. Bayan duk an hallara waje ɗaya, an yi tsit ana sauraron bayanin Kakus. A lokacin Dijat na kusa da Momin Sef, sai mamanta da maman da ke kusa da Momin Sef ɗin. Ita ma sai patient ɗin nata da ke ɓarin damanta ya uwa ya shige jikinta tsabar kwalailaita irin ta Sef ɗin. Haka take furtawa a ranta, don har ɗan zakuɗawa take in ta ga shigewar ta yawa, amma duk da haka sai ya biyo ta. Idanuwa suka haɗa da Mahmud, ashe yana lura da hakan, gani ta yi ya sakar mata murmushi tare da kuma girgiza kai alamun ta bar gujewa Sef ɗin. Sunnar da kanta ƙasa ta yi, ita kanta ta san inda a cikin natsuwarsa yake ba zai yi mata wannan shishigewar ba, amma fa a tunaninta. Kakus ya fara magana da cewa, alhamdulillah ala kulli halin, ‘yan uwana da ‘ya'yana da kuma jikokina, makasudin tara ku anan don in ƙara nausar da ku mu gode wa Allah a kowane irin hali. Rayuwarmu ɗin nan fa dai gabaki ɗaya Allah ya tsaro mana ita. Tun kan a haife ka, duk a inda ma zai samu bawa yana cikin kundin rayuwarsa a rubuce. Wato kai mai arziki ne ko kuma marar shi, kai shiryayye ne ko ɓatacce, kai rayayye ne ko matacce, kai mai lafiya ne ko maras ita. Za ku rayu cikin daɗi ko cikin wuya, kai ɗan wuta ne kuma ko kai ɗan aljanna ne, da dai sauran abubuwa ga su nan. To kun ga babu wanda ya san wannan amsoshin sai Ubangiji Allah mahaliccinmu, mabuwayi kuma gagar misali. To cikin hakan ɗin ne fa ta faru ga Saifullahi. Ya yi mummunan hatsari ne kuma sai gashi ya samu lafiya baccin har mun kusan ma fidda rai gare shi. Sai kuma lokacin da muke murnar samuwar lafiyar tasa, wata sabuwar ƙaddarar daga cikin ƙaddarorin Ubangijin da ya rubuto masa ta sake samun sa ta shafewar tunani. To da haka ne nake jan hankalinku da ku yi haƙuri ku iyayensa da 'yan uwa, a dinga kuma addu'a ko da yaushe, don ita addu'a fa tana matuƙar kaiwa ga gagaci. To alhamdulillah, abin da ya sanya na ce mu zo nan kenan kuma na gabatar muku, don haka kowa ya tashi ya je abin da ke gabansa, na sallame sa. Nan dangi suka ce insha Allahu za su sanya Saif a kowace sallah tasu cikin addu'a akan Allah ya kawo masa sauƙi za'idan. Kakus ƙwarai ya ji daɗin hakan kam. A nan take kuma ya ta kissafowa wanda zai kai su aikin haji a wannan shekarar, duk da dai ya san ba kasawa suke yi ba, sai dai kawai yana burin ya ga yana wa danginsa da 'ya'ya da jama'ar Annabi bauta da kuma dukiyarsa. Nan suka yi godiya suka tashi. Baba Barsu shine babba, okay. Shine babba a dangin Kakus, dan sun zo tanga a shekara. Ya isa wajen Kakus ɗin ya ce, Alhaji Abdulsamad, malaman Islamiyoyin da makarantar allo da ka kai wa sadakar buhunan hatsi da shinkafa sun zo godiya lokacin kana asibiti wajen Saifullahi. Sun ban saƙo na in sun ban saƙon ɗimbin godiya da kuma addu'ar samun lafiya kowa da gama duniya lafiya. Kakus ya ce, masha Allah, Allah shine abin godiya. Ina Mahmud da Akram da sauran matasan? Duk suka ce ga mu Kakus. Ya ce, yauwa, ku je ku sa waɗannan shaddojin da atamfofa a motocinku ku kai gidan marayu da sansanin 'yan gudun hijira a matsayin sadaka. Dukkansu suka amsa da to Kakus. Suka miƙe kuma suka fita suka nufi ST room ɗin inda kuma kayan suke a zube. Akram da Hisham tunaninsu ɗaya suke yi a ransu, suke cewa da fa Saif na lafiya lau da shine jagoran tafiyar duk in za a kai sadaka wani waje. Allah sarki brother, Allah ya baka lafiya. A can cikin falo ana ta kuma anata daga ita daga Saif ya saki Dija, ana ta daga da Saif ɗin ya saki Dija ta shiga ciki ya ƙiya. Sadda kuma daɗin sai ya zare masa idanu ya ɗaura fuska, sannan ya saki hannunta a sanyaye ya zauna wajen ya gama kai da ƙafafunsa. Momin Saif ɗin ce Kakus ya umarce ta da ta ja su tafi cikin gida.
A can Dija ta samu ta shiga toilet ta yi wanka, ta shirya cikin kaya marasa nauyi, ta fito falo ta iske Ammi na jera abinci a dining table. A ta baya ta rungume ta, ta kuma kwantar da kanta a bayanta, ta lamshe idanuwanta ta ce, "Mommy, I'm feeling hungry." Juyawa Mommy ta yi ta ce, "To Dijat, ai gashi nan na gama girkin, zauna ki ci." Ta langwabar da kanta kenan za ta fara shagwaba, su Basma kuma suka shigo falon. Waje suka zauna a kujerun da ke kan dining ɗin, suka fara buɗe kulolin abincin. Jawahir ta ce, "Wow Mommy, ba dai iya girki ba." Basma ta ce, "Ai shi ya sanya kika ga kullum nake liƙe da ita a kicin ina kuma ɗaukar course." Mommy ta ce, "To sarakan surutu, yanzu dai maza a ci abincin nan, nima shiga zan yi ne sallah." Bayan tafiyar Mommy ɗin ne Dija ta kuma ja kujerunta ta zauna, sai hararar Mimi take yi ta ce, "Ke kuma daga zuwa malama kin ban maganin kin wani faɗawa kin okay, daga zuwa malama ba magana kin wani faɗawa cin abinci, uwa mai sickness one foot." Ko sauraron ta Mimi ɗin ba ta yi ba, ta ci gaba da cin kuma abincin tana kuma faɗan, "Ai in dai kan cooking ɗin Mommy ne, ki ce mani ma abin da ya fi haka." Basma ta ce, "Hey guys, an su lilla mana a gama kuma cin abincin tukun. A yi bismillah mana a gama cin abincin." Sai kun yi haƙuri saboda rubutun ne bai tafiya daidai. Jawahir tana ta faman matse dariyanta ta ce, "Kazalika haƙƙun ya ustaziya Basma." Harara Basma ɗin ta sakar mata, sannan sauran kuwa dariya suke musu. A haka suka ci abincin. Bayan sun gama ne Jawahir ta ce, "Wallahi ba ƙaramin tausayawa yaya Saif na yi ba ƙwarai sisters." Basma ta ce, "Wallahi kuwa su ciwo daga wannan sai wannan, kai Allah dai ya mana maganin abin ya kuma ba su lafiya." Amin suka amsa ga baki ɗayansu. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya. Bismillah.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban